So kamar yadda abin namu so na ce zan dinga yi mana shi practically zai fi. So kamar yanzu idan kuka yi duba, na ce muku shooting star ita ma tana da structure kamar haka, wato like guduma. Ita guduma, kamar yadda muka yi bayani, ita tana da haka. Ita kuma shooting star tana me? Tana kallon ƙasa. Sannan me? Ita hammer na gaya muku tana canza akalar kasuwa zuwa uptrend, ita kuma wannan tana canza zuwa downtrend. Yanzu idan muka yi duba nan gurin, misali nan gurin, gashi inda kuke gani mun samu shooting star. Idan kuka buɗa sosai za ku ga mun samu shooting star a gurin nan. Kun ganta a nan? Ga ta nan, mun samu shooting star a nan gurin. Ga shooting star, ga ta nan. So sannan again kasuwan sai ta yi bouncing nan gurin. Again shi ma mun samu, kun ganta? Gashi. So ku kalli yadda kasuwan ta yi ƙasa da ƙarfi. Kun gani? Kun ga yadda kasuwan ta yi ƙasa da ƙarfi? So shooting star tana canza akalan kasuwan ne zuwa me? Ka yayin da ko crypto ko forex in kana trading, kawai kasuwan sai me? Sai ka ga shooting star ta fita. So amma me is based on sai ka ƙara duba kuma, ba wai ko da yaushe ba a ya sai kai a ko da yaushe ka dinga la'akari a uptrend, kasuwan tana uptrend ne sannan ta fita, sannan ka samu confirmation candle, candle da zai baka tabbacin cewa eh, kasuwan ga direction ɗin da ta ɗauka. Wannan shine, ba wai a dan kaga saboda candlestick in ka ce ka reading candlestick, sometimes wani yana ga akwai ƙarya, zai ga maka ƙarya, sai kai analysis ɗin kuma ka ga ya failing. So you have to always be confirmed kafin ka kai entry ka shiga trade. Wannan shine a taƙaice. So kuma shooting star ba ruwanka, sometimes ta fi zuwa a ja, amma ko ta zo a koriya, kamar yadda kuke gani, wannan a koriya ta zo amma kuma waccan a ja ta zo. Kun ga ta nan gurin, kun ga nan akwai ta, ga ta nan, amma ta zo a ja. So is based on haka hammer, ko a ja ko a koriya, kawai me? Tana aikin ta ne, babu ruwanta da color. Wannan shine.